Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dr. Hassan. Shatima, tun ɗazun nake da niyyar kiranka sai kuma ka riga ni. Ya Cairo? Ɗan murmushi Shatima ya saki daga can kafin ya ce muna lafiya, amma dai school ɗin ba ta min daɗi tunda babu kai a cikinta. Wai don Allah malam yaushe za ka dawo ne? An fara nisa da lecture fa. Shatima, ina hanya insha Allahu Monday zan shigo. Jiya mun yi waya da Malam Murtala ya ce min wai har assignment ya bayar. Amma dai muna ɗan lecture da shi. Muna ɗan lecture da shi ta online, so abubuwa za su zo min da sauƙi. Kun yi magana da AA ne akan business ɗin nan? Saboda ina son zan ba da contract a fara ginin kamfanin nan. Idan zai zauna ya jagoranci kamfanin kafin mu gama karatu mu dawo. To, idan kuma ba zai iya ba so zan nemi wani kafin na taho sannan ka sanar da shi cewa business ɗin riɗi za mu yi idan zai iya fine. Eh, mun yi magana da shi ya amince dama. Ka san ƙarƙashin wani kamfani yake so kawai ka ba da contract ɗin a fara ginin kamfanin. Ok ba damuwa za mu yi magana da Daddy sannan kuma shi ma AA ɗin zan sake magana da shi zan neme ka zuwa dare. Yanzu ina driving ne. Ok, Allah ya kai mu daren. Katse wayar Habib ya sannan ya ci gaba da driving ɗinsa ya kusa isa Giwa Barrack ya ji shigowar text cikin wayarsa. Hannu ya sa ya ɗago wayar. Hassan ya gani rubuce jikin screen ɗin wayar cike da mamaki yake duban wayar. Hassan kuma ya furta a zuciyarsa. Buɗe text ɗin ya yi ya ga an rubuta. Ina gayyatar ka ɗaurin aure na da Falmata gobe idan Allah ya kai mu. Ƙarfe 1:30 a masallacin Juma'a da ke unguwarmu. Sannan ina maka godiya da taya ni bayyana soyayyata da kai har ta kai mu da aure cikin gaggawa. Habib wani irin duhu ne ya ji ya rufe masa ido da ƙarfi ƙirjinsa ya buga. Wani suka zuciyarsa take masa kaɗan yana sitiyarin motarsa ta kuɓuce masa. Ya yi saurin riƙe shi. Rintse idanunsa ya shi kenan na rasa ta har abada. Ya furta tare da ƙoƙarin mai da hawayen da yake ƙoƙarin cika masa ido. Tuno maganar Momi ya sa shi fara ambaton Ubangiji a hankali kuma sai ya ji nutsuwa yana sauka a zuciyarsa. Har ya iso first gate ɗin barrack ɗin. Masha Allah ƙawata ki ce za ki riga ni shigewa ciki, wa ya ga amarya. Dariya Falmata ta saki cikin dariyar ta ce ba dai zulum ya kasa ba. Ai kin ga kuwa dole mu riga ki ta inda za ki tabbatar da cewa nawa mijin ya fi naki ƙwari. Maji dariya ta saki sosai ta ce iye to lallai dole Habibi na ya dage tunda na ga har an fara mana gori. Daga bayan ta ji muryar doctor yana cewa babu wani gori gaskiya ne kawai my dear ta gaya miki. Shi dai wannan sojan naki ki ce masa ba a iya filin daga kawai ake nuna jarumta ba har a fagen soyayya ma. Don haka ya fito ya nuna mana jarumtarsa kafin ya samu mai tatile masa ƙafa. Dariya Maji ta saki tare da cewa ku dai faɗi komai likitocinku ne yanzu. Amma dai kar ku manta akwai ranar ramako kun dai sai bana barin bashi. Murmushi Falmata ta saki ta ce ai kuwa sai dai kirami ba dai kirama ba. Doctor na bari da ita na ishe ta riga da wando har da zanin ɗaurawa. Haba dai yarinya. Wannan mijin naki bai ishe ni ba bare kuma ke. Na ga fa kanku ya fara rawa saboda kawai gobe wai za a ɗaura muku aure. Dariya doctor yana ficewa ya ce mun ji ke ma ki yi zuciya ki taki naki. Kan naki yayi rawar mana. Ya karasa magana yana shigewa Maji murmushi tai tana duban Falmata ta ce ƙawata. Wai a ina za ki zauna bayan an ɗaura auren ne? Ito. Shi dai Bulama ya ce zan zauna na jira shi a nan gidan a ɗakin kwana na har Allah ya dawo da shi. Amma jiya na ji Baba Bukar ya ce zai basa gidan Alhaji Adamu na ɗaya. Alhaji Adamu na ɗaya da ya saya nan bayan gidanmu. Mu zauna har sanda Allah zai ba shi ya yi nasa muhallin. Amma dai yanzu a gida zan zauna sai ya dawo tukunna sai mu koma can. Ajiyar zuciya Maji ta sauke tare da cewa lallai Falmata an yi wa Hassan auren gata. Shi kam ko kaɗan bai san zafin neman aure ba, to Allah ya sanya alkhairi. Bari na je mama na jira na zan karɓa mata aiki. Za ta fita unguwa gobe na dawo da safe. To shikenan Allah ya kai mu mu je na raka ki. Har sauran gidan Falmata ta raka Maji sannan ta dawo. Bedroom ɗin antiya na ta shiga ta gaishe da Anti Ladi, ƙanwar anti da ta zo ɗazun sannan ta fita. Anti Ladi, domin anti yana ta ce, "Yana, kin san labarin auren nan ya zo mana a bazata.
Aure haka ba zato, sannan a ce ba za mu yi biki ba. Wannan fa shine aure na farko da kika fara ɗagawa. Shi kenan sai a yi aure lami babu wani biki. Gaskiya ban ji daɗin hakan ba. Ladi, ai ni kaina ban so hakan ba, babu yadda na iya ne kawai, saboda babu wanda ya isa ya ja da hukuncin Bulama. To Allah ya kyauta. Yanzu kenan ba za ki mata gyara ba, haka za ki bar ta ta tafi ɗakin miji, tamkar wacce ba ta da gata. Murmushi antiya na ta saki ta ce, wai wa ya ce miki ɗakin miji za ta ne? Auren nan fa kawai za a ɗaura shi ne, ba wai zama za ta yi da mijin ba. Idan an ɗaura Juma'a, shi kuma Litinin zai tafi Indiya. Ba kuma zai dawo ba har sai ya gama karatunsa. 7 years a nan fa za ta zauna. To gyaran me zan mata? Mutumin da zai shekara 7 ba miji. Na mata idan ya kusa dawowa. Au, wai kina nufin ba tare zai tafi da ita ba? Ai ni na yi zaton tare za su tafi. A'a, ba tare za su tafi ba, a nan zai bar ta. To amma ai antiya na kin san dai yaran zamani ne su ko? To wallahi kar ki sha mamakin kafin ya tafi wani abin ya wakana a tsakaninsu. Cikin kwana biyun da kike rainawa, tun yaushe zai ɗauke ta da niyyar sun fita unguwa ya je ya maida ta cikakkiyar mace, kina nan wangale da baki. Murmushi antiya na ta saki tare da cewa ba dai Ladi, ni ɗin sai na bari hakan ya faru. Ai bari ki ji na faɗa. Falmata ba za ta fita ko da sauran cikin gidan nan ba. Bari har Hassan ya bar ƙasar nan. Har sai Hassan ya bar ƙasar nan. Ke in takaita miki zance, ɗakin nan za ta dawo da kwana. Tunda dama shi Bukar ba a nan yake kwana ba. Sai dai kuma hakan fa. Sun jima suna hira da Anti Ladi har aka yi kiran magariba, sannan suka tashi suka yi sallah. Da daddare sai ya shigo cikin gidan wajen doctor, a ɗakin sai ya same sa. Kusa da shi Saif ya zauna tare da cewa, "Congratulations abokina. Kawai sai kake sanar da ni komai ya daidaita. Gaskiya abokina na taya ka murna, Allah ya sa mu a danshinka. Dan ka yi dacen mace ta gari. Ka ce gobe iwarhaka mun jima da angwancewa da ita za mu shige Indiya ne." Abokina, waye zai biya mata kuɗin jirgin? Ka san gwamnati seat ɗina kawai ta bayar. A nan zan bar ta har sai na dawo. Zaro ido sai ya ce, "What? 7 years fa za ka yi, kana tunanin za ta iya haƙurin jiran ka har wannan shekarun? Dutse ce ita aka faɗa maka ba ta da damuwa? Ko tana da ita, ya zan mata to? Ka san dai ba zan bar karatuna don kawai na zauna da ita ba. Dole na je na yi karatu domin kuwa shine rufin asirinmu daga ni har ita. Kama daina wannan maganar, dole za ta haƙura." To haka ne. Amma dai lamarin akwai abin dubawa, ka san fa yawancin mata sun fi namiji. Ni tausayinta kawai nake ji domin na san za ta cutu. Babu wani cutuwar da za ta yi malam, shi yasa ma ba zan yi kuskuren sanin ta mace ba yanzu har sai na dawo, saboda kar na koya mata abin da ba za ta jura ba. Good abokina, idan ka yi hakan shine daidai, abin zai zo da sauƙi. Na yi zaton a hannun kake ne ai ba za ka iya haƙuri ba. Ka fi kowa sanin zan iya tunda ina iya danne ba na kaiwa matan banza. An faɗa maka ni irin ka ne? Saif, ka ji tsoron Allah ka daina lalata yaran mutane. Wai ana cewa abokin ɗan iska ɗan iska ne ko? To wallahi ni ba ɗan iska ba ne. Dariya ce ta ƙwace wa Saif sai da ya yi mai isarsa kafin ya ce, na ji ni ɗan iska ne, amma dai ka san kwana biyun nan ai na gyara halina ko? Allah da gaske na tuba, amma dai kam taɓa dai ba zan iya dainawa. Amma dai kam taba dai ba zan iya daina shan ta ba. Ai kuwa babbar illa ce ga rayuwarka, zai fi maka sauƙi da ka gyara. Dariya sai bai ba tare da ya ce masa komai ba, sai wani zancen ya ɗauko masa daban. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, yau take Juma'a, ranar ɗaurin auren Falmata da Hassan. Hassan da babbar rigarsa ya fito, bayansa Saif ne shi ma ya sha babbar riga, su baba kuwa tuni sun jima a masallacin. Doctor, Fat ɗin Umma suka shiga, tana zaune cikin yaranta Ajiram, Jalila, Fanna, sai Umma Hani, addar Umma wacce suke uwa ɗaya. Suna ta hira kusa da Umma, ya sunkuya idanunsa ya ɗago tare da zuba su ga Umma. Cikin shauƙi da sanyin murya ce, "Umma, yau ranar farin ciki ne a gare ni, ranar da ba zan taɓa mantawa da ita ba. Ki sa min albarka Umma domin na fita cikin nasara, ina ji a jikina ni da Falmata mutuwa ce kawai za ta raba mu." Murmushi Umma ta saki cike da ƙaunar ɗan nata, domin kuwa a duk cikin ‘ya'yanta ta fi jinsa a cikin ranta, ko don shi kaɗai take da shi namiji ne. Cewa ta yi, kullum da albarka ta kake tafi Hassan. Ubangiji ya albarkaci rayuwarka ya tsare maka gabanka da bayanka. Mahassada da kuma maƙiya ya kau da idanunsa a kanka. Allah ya sa wannan auren idan an ɗaura shi Sai mutuwa ce za ta raba ku. Ka tashi ka je ɗana, lokaci na karatowa. Allah ya albarkaci auren nan ya haska wa rayuwarku. Gabaki ɗaya falon da Amin suka amsa cike da sha'awa sai yake bin su da kallo. Rayuwar Umma da 'ya'yanta yana ba shi sha'awa sosai, shi kam ya rasa wannan gatan. Tun yana ɗan shekara 2 ya rasa iyayensa duka biyun, daga uwa har uba. Hawayen da ke ƙoƙarin sako masa ya saurin saka hannu ya tare su. Umma duban da ta kai gare shi tare da saka hannu a kansa ta ce, Saifuddin, Allah ya maka albarka, kai ma ya fito maka da taka matar ta gari, Allah ya ji ƙan iyayenka. Da amin suka amsa har dakto. Umma Hani cikin murmushi ita ma ta masa addu'a. Anti Jalila kuwa tashi ta zo dab da ƙanin nata. Hannunta riƙe da turare. Fesawa dakto ta wuyi sosai a jikin shi ko ta ina tana dariya. Sai da kwalbar turaren ya kusa rabi kafin ta ajiye turaren. Ɗan uwana, ina taya ka farin ciki yau, domin kuwa rana ce wacce za ka samu farin cikin rayuwarka, kuma mace ta gari. Ubangiji Allah ya albarkaci auren nan ya sa mu cikin danshinku. Amin antina, sai dai har yanzu ina da sauran cikar burina a rayuwa. Ina son na ga aurenki Anti Jalila. Hawaye ne ya zubo daga idanunta bata goge ba ta ce, ka cire aurena a cikin cikar burinka domin kuwa abu ne mara tabbas. A yanzun ya ci a ce ina da aure har da kusan yara uku. Sai dai ƙaddara ta hana ni aure. Jarrabawa ta kenan Hassan na rashin mijin aure. Wataƙila bana daga cikin matan da za su yi aure a du. Saurin toshe mata baki doctor yayi yana kaɗa mata kai cike da damuwa ya ce, kar ki yanke tsammani da rahamar Ubangiji Anti Jalila. Domin kuwa bai halicci kowace mace ba sai da ya ƙaddara mata mijin aurenta. Sai dai jinkiri ya sa muka ga nisan lokaci. Aure yana tafiya ne da ajali, idan lokacin sai dole sai an yi. Mutane su ne suke kasa fuskantar hakan, amma na san insha Allahu za ki sami mijin aure. Jinkirinki zai zamo maki alkhairi. Kafin Jalila ta yi magana, Umma ta riga cewa, Hassan, ku shige maza ku tafi, time na ƙurewa. Doctor bai kuma cewa komai ba suka shige da Saif, zuciyarsa cike da tausayin ‘yar uwar tasa, wadda yake jin ta tamkar uwar da ta haife shi. Umma cike da tausayin Jalila ta dube ta ce, Jalila, ba na hana ki furta mugayen kalamai ba akan wannan jarabawar taki ta rashin miji. Ni na haife ki Jalila, na fi ki jin zafin rashin aurenki. Amma ya muka iya da ƙaddarar Ubangiji. Lokacinki ne bai yi ba Jalila. Da zarar lokacinki ya cika, Allah zai fito miki da mijinki ki yi aurenki. Har ma mu manta da kin yi jinkiri. Addu'a shine abin da ya kamata ki yi ba mugayen kalamai ba. Daga yau, wannan ya zamo shine na ƙarshe da zan ji wani kalma marar daɗi a bakinki. Hawaye Anti Jalila ta goge tare da cewa, Umma, insha Allahu ba zan sake ba. Can kuwa wajen ɗaurin aure cike yake da mutane, Doctor da Saif har ma da wasu daga cikin abokansa suna zaune gefe guda ana ɗaura auren. Wasu kasancewar akwai layi a gabansu sai an ɗaura aure biyar kafin nasu, su ne na shida. Bayan an gama ɗaura nasu ne sannan aka kira su Bulama. Daidai lokacin kuma Habib yana ƙarasowa da motarsa. Duk da Habib yana jin zuciyarsa na tsinkewa ga wani suka da take masa, sai dai hakan ya daure wa zuciyarsa. Ya halarci ɗaurin auren. Shigowa ya zauna gefen doctor. Baba Bukar shi ne ya ba da sadakin doctor 30,000 lakadan. Baba kuwa shi ne ya ba da auren Falmata. Bayan an gama ɗaurin auren ne, Habib cike da murmushi ya miƙa wa doctor hannu tare da cewa, "Congratulations Hassan, na taya ka murna ka samu mace ta gari, sai dai shawara ka riƙe ta da kyau domin kuwa ka samu matar rufin asiri." Murmushi doctor shi ma ya yi tare da cewa, na gode, ko da baka faɗa ba, na san na samu matar rufin asiri, na ji daɗi da ka amshi gayyata ta. Duk da ka faɗi amma ka daure har ka zo. Ya ƙarasa magana yana sakin murmushi cike da gatsali. Shi ma kuwa Habib ɗin murmushi ya yi tare da cewa, ai shi Habib duk wanda ya gayyace shi sai ya zo, ko da kuwa maƙiyinsa ne. Faɗuwa ba ita take nufin rashin nasara ba. Wani yakan faɗi kusan sau 10 amma tashi ɗaya yake samun nasarar da ta zarce wanda bai taɓa faɗuwa ba. Ya kamata ka daina saurin cika baki idan ka ga baka san me yake yin gaba, me ke gaba ba. Yana faɗin haka ya juya tare da nufar su Baba. Sosai doctor ya ji haushin maganar Habib sai dai ya ƙi ba su damar mayar mishi da amsa. Ya juya abinsa. Habib cike da girmamawa ya gaishe da su Bulama. 100,000 ya ba su gudunmawa duk da da ƙyar Bulama ya karɓa. Albarka sosai ya sa wa Habib, Allah ya maka albarka Habibu.
Ban taɓa tunanin za ka halarci wannan auren ba saboda baka samu Falmata ba, sai ga shi ka bani mamaki. Lallai kai mutum ne na gari. Bulama, ai kun zama iyayena, ko da ban auri Falmata ba zan shige saboda ana jira na. Murmushi Bulama ya saki ya ce shikenan, Allah maka albarka, mun gode. Baba ma albarka ya sa masa. Cikin farin ciki Habib juyawa ya shige cikin motarsa. Saif saurin karasawa jikin motar ya yi tiris ya tsaya yana duban Habib cike da tausayi, domin kuwa kifa kansa Habib ya yi ya saki kuka mai cin rai. Tabbas yau ya san ya rasa Falmata, ya rasa farin cikinsa. Cikin sanyin jiki Saif ya kira sunansa Habib. Ɗago kansa ya a hankali, idanunsa sun yi jajir. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.